Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Alhamdulillahi, wannan channel mai albarka yau ta kawo muku sirri wanda yake sirri ne mai matuƙar muhimmanci a cikin zamantakewa ta yau da kullum. Wannan sirri ba kowane sirri ba ne, illa sirri ne wanda wato mutanen da suke da ainihin yawan sumbatu, mutum ya ta surutai kala kala marasa amfani, ko kuma mutumin da yake mai yawan tsiya, ko mutum mai yawan faɗa, ko mutum mai yawan bala'i. To wannan sirrin aka ba shi, inda an yi amfani da shi insha Allahu, Allah yana ɗauke masa wannan matsalar ta yawan surutu ko yawan ɓatanci ko yawan faɗan abubuwa na tsiya ko na fatan wani abu mara kyau haka. Domin mafi yawanci akwai mutanen da suke fuskantar wannan ƙalubale, musamman ga mata, mijinta ya ta mata abubuwa, ya ta faɗan abubuwa marasa kyau a kanta, yauwa, ko kuma ya kasance mutum ne yake da mahaifiya ko mahaifi ya riƙa yawan faɗan abubuwa marasa kyau a kansa, ko kuma ubangidanka ne ya ta yawan faɗan abubuwa marasa kyau a kanka. To wannan sirri shine ake yi. Insha Allahu ta'ala. Idan mutum shine zai yi wa kansa to shine zai sha. Wanda yake tsiyan nan shine zai sha. In kuma shi mai tsiyan ba zai iya sha ba, to kai ɗin sai ka rubuta ka sha, duk abin da zai yi ba zai same ka ba. Insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, wato kamar yadda kuka gani wannan takarda ake rubutawa. Ana rubuta ta ne ƙafa 9 ko kuma 41. Amma idan an rubuta ana so ne a wanke da ma'ul hisabi. Ma'ul hisabi. Ma'ul hisabi. Shi sunan ruwan da ake wankewa kenan. Ba a wankewa da wani ruwa in ba shi ba. Idan aka wanke kullum za a yi a sha, kullum za a wanke a sha. To haka ake tsawon kwana 9. Ko a rubuta ƙafa tara tara kullum ko kuma ƙafa 41 ɗai. To haka ake. Insha Allahu duk yadda mutum ya kai da ɓatanci da yawan faɗan abubuwa da yawan tsiya da yawan faɗan munanan kalamai, Allah zai ɗauke wannan matsala insha Allahu. In kuma ba ka da damar da za ka ba shi ya sha ko ba ki da damar da za ki ba shi ya sha, to ke ki sha. Duk abin da zai ba zai same ki ba. Kuma da sannan Allah zai sa ya gane cewa wannan abu ba daidai ba ne da kansa ya daina. Saboda in ma ya faɗa ɗin gaba ɗaya ba abin da za ki ji komai, Allah zai ɗauke maki ko kuma zai ɗauke maka. Shi da kansa zai gane kamar dai sulhu ne a cikin tsakanin al'amuran insha Allahu. Ga waɗanda kuma ba su da damar ma'ul hisabin, to za su iya aikowa a yi a aika musu. Insha Allahu ta'ala. Duk inda mutum yake in dai mota tana zuwa to zai iya turowa. Yauwa, ya turo a yi masa, in an yi sai a aika masa inda yake insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.